Da yake ka faɗi cewar idan misali kana shugaba, sai wanda ya gabace ka ya zo da kurakurai, kai kai ƙoƙari kai da ka zo ka kauce ma waɗannan kurakurai ɗin, sai ka ɗabbaka abubuwa na alheri waɗanda za a ambace ka da su. Akwai jiya muka yi tattaunawa, na karɓi baƙuncin Sheikh Haliru Abdullahi Maraya. To sai bayani ya ce shi a iya fahimta ya gano dalilin da ya sa kullum kamar misali a yanayi na mulki ake irin kamar goma jiya da yau. Sai ce ba wani abu ne ga fahimtar sa bisa hujjoyin da ya kafa, shine rashin adalci ne. To da wani Alhaji Bala Jega daga Sokoto yake, ya ga bidiyon, sai ce min, "Malam, ina maka wannan bayani tsakanina da Allah ne, ba wai dan ra'ayi na wani ko wani ba." Sai ce su kuma gaskiya a Sokoto gwara yau da jiya.
Kwarai kuwa.
Ya ce ayyukan da ake yi yanzu, ya ce da in kama aka yi ruwa akwai unguwannin da hanya babu ruwa, ya ce duk yanzu kamar gwamnatin jiha ɗin ta riga ta duk ta aiwatar da su. Albashi za ka ga wasu tun 19 ga wata dai kafin 25 duk an gama biyan albashi gaba ɗaya. Wa'inda 'yan fansho ne, 'yan wani ne masu shekaru dama duka an bibbiya, abubuwa ne na alheri da dama. Gaskiya sai ta kawo mun kaza kaza. Sai ce to su a wurinsu tsakanin da Allah mulkin da ake a yanzu, to gwamma yau Da jiya.
da jiya.
Sannan kuma yana ganin da za a ce zai nemi dama ba ma so ɗaya ba. Ya ce bisa tsarin da ya ga ana tafiya da shi, ya ce yana ganin da gaskiya zai ta yi ne.
Za a zaɓe.
Za a zaɓe shi. To wannan shi ne kaga nake fahimta daga bayanin da kai a yanzu. So bari in kawo wannan, ba mamaki wasu in sun ji irin haka su ga cewa okay, to ya za mu ma mu ɗabbaka alheri bayan mun wuce a ambace mu.
Ƙwarai kuwa. Kaga kamar da ina cikin waɗanda suke jin haushin gwamnan Sokoto.
Shi ne yanzu?
Eh, amma ba wai don ayyuka ba. Ka san media tana canja ra'ayin mutane sosai. Akwai wata yarinya da ta ɗan samu takaddama da gwamnan Sokoto.
Eh, wata Eh, Sharu mai
Na manta da sunanta. Har aka kai ta kotu, aka yi mata hukunci. To ni sai na ɗauka cewar wannan mutumin, kai, me yasa yake rikici da wannan yarinya? Ban kuma yi la'akari da ayyukan da yake ba.
Yake yi.
Ka gane? To kaga shi ai an zaɓe shi ne ya ayyuka.
Ya ayyuka.
Can kuma rikicin da yake da ita yana tunanin ta ɓata mashi suna ne. Ko?
Kuma da ka sani barista, kafin ka ci gaba, dan sai da aka ɗauki lokaci gaskiya ba in ban manta ba, a mataimakin gwamna a lokacin. Shi gwamna yana Makka. Shi ina ganin ko bai dan gaskiya bai cika duba media ba.
Kwarai kuwa.
Eh, gaskiya na sha suka ji ina WhatsApp ɗin shi, shi bai ma da.
Kwarai kuwa.
Ba kaza kaza shi bai da shi gwamna ina ga Kamar bai damu da harkar media.
baya yi. Kwarai kuwa.
To ko babba wanda ya bashi labari ko da tafiya ta yi nisa. Mataimakin gwamna ke cewa ana Hamida ko Hamida ne sunanta?
Hamida. Hamida.
To shi ne shi gwamna ba sani ake yi ba.
Kwarai kuwa.
Aka ce gashi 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 gashi. To amma dai kana iya ka ci gaba, wala Allah likulli maqalin maqali.
Gaskiya
Ka san mu a musulunci kowace magana tana da maishiniyanta.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Shi yasa Allah ya ce fa zakkir inna fa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha. Eh, ka tunatar idan tunatarwa ka za ta yi amfani.
Kwarai kuwa.
Da sannu mai tsoron Allah zai wa'astu.
Gaskiya ne.
Kuma me yasa annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi? Duk wanda ya ga wani abu na ƙi ya canza abin da hannun shi. Idan ba za ka canza da hannunka ba, sai ya ce fa bilisani.
Kwarai kuwa.
Sannan to ai fa bilisani din shi na shi kansa akwai magana a kansa cewa shine idan magana ka za ta yi amfani.
Kwarai kuwa.
Idan ba za ta yi amfani ba, fa bi qalbihi.
Sai ka yi shiru. Kwarai kuwa.
Kuma za ka iya ishara ga wanda ya cancanta na yayi magana.
Kwarai kuwa.
To shi yasa din ba mamaki na kawo wannan saboda ba mamaki zai taimaka mana mu kama a koyo shi idan za mu yi magana. Nakan ce mutum ya tambayi kansa, wane ne ni?
Kwarai kuwa.
Maganan nan ni ne sanya ko manyan malamai na?
Kwarai kuwa.
Yanzu abin da ya jawo, barista, za mu ci gaba. Abin da ya ja kaga ake yawan tuntuɓar ka ga abubuwa, na farko kai barista ne.
Kwarai kuwa.
Na biyu shekarunka ya kai kai magana.
Gaskiya ne.
Ka gane magana ko? Yahuwa, shekarunka ya kai. Su manyan da suke sauraron saƙonnin daga gare ka, da sun kalle ka suna gane cewa ka cancanta ka gaya musu magana.
Gaskiya ne.
To abinda da yawan mu da malamai da wanda ba malamai ba shine rashin tambayar wane ne ni.
Kwarai kuwa.
Kuma ka tsaya a iyakai ɗin.
Kwarai kuwa.
To amma sai mutum ya tsallake, sai tsallake.
Sai ya je ya kai kanshi inda bai kai ba.
To da yawa din irin likulli su magana su masana suka ce likulli maqalin maqami, kowace magana tana da maishin yinta.
Kwarai kuwa.
Wa likulli maqalin, ita ma ita kowace magana ita ma tana da kowane maƙalin yana da shi ma wanda ya cancanta yayi.
Kwarai kuwa.
To wannan shi ya jawo zan ba ka ci gaba, amma na yi maka wani foundation a tsakiyar maganar nan.
Okay, ai Na kawo wannan.
Ita ma kanta zai taimaka mata.
Kwarai kuwa, na kawo wannan maganan ne saboda yadda da nake kallon shi.
Eh, yawa.
Ka gane? To ni ma ina da aboki a Goronyo. Abdullahi Simple sunan shi. Wata rana nake ce mashi, me yasa gwamnan ku yake waɗannan abubuwan ne? To shi ma yana da ra'ayin shi daban ga nawa. Amma abin da ya nuna mani dai, su sun gamsu da gwamnansu. Ka gane ko? A lokacin ma ke faɗa mani. To da yake ai bana ban je Sokoto ba. Ya faɗi abubuwan da kamar yadda ka jera ɗin. Ya ce ga abin da gwamna yake, ga abin da yake, ga abin da yake, ga abin da yake, ga abin da yake. Kuma mafi yawan mutanen Sokoto ba su ma ɗauka a zaɓen da aka mashi zai zo ya yi waɗannan abubuwan.
Wallahi ya ba da mamaki.
Eh, haka ma ya ce.
Ya ba da mamaki ba ina duk da ka tsama, amma ya yi sa'an jagora ne.
Kwarai kuwa.
Eh, shi yana bin shawara.
Kwarai kuwa.
Yana da jagora mai gida da yanayin.
Kwarai kuwa.
Duk ka san mai karɓar shawara kuma aikin sa ba zai lalace ba.
Sosai kuwa. So Gaskiya ne ya improving matsalolin jihar Sokoto.
yana jagora.
Especially kaga kamar a Goronyo an yi maganan drainages, hanyoyin ruwa a gonaki, wanda abin ya kai kusan ya fi tun da ma Goronyo take yana cikin matsalolinsu. Ana noman shinkafa, ana noman, amma kuma ambaliya kusan kowane shekara yana damunsu. Ya ce an yi drainages. Na ce that's very good. To mu dama irin abubuwan da muke son mu ji kenan gwamnoninmu na yi. Saboda ana zaɓen gwamna ne ya solving problems na mutane. Har issue na hamada duk ya ce gwamna na ƙoƙari wajen problem na hamada, dashen bishiyoyi, conferences, Turawa ma na shigowa su yi magana akan wannan abin da ake kira global warming, kamar ɗumamar yanayi da ake maganan shi sosai a duniya. Ya ce duk waɗannan abubuwan ana ƙoƙarin a yi su don a tari shigowar hamada ko da kaɗan-kaɗan ne, ta yadda mutane za su riƙa noma. To duka waɗannan abubuwan su ake son gwamnoni su yi. So ra'ayina kuma game da Hamida ɗin nan, ka gane, ya taso ne daga abin da ke ta faruwa a social media.
Hamida, eh. Media a wannan
Kuma na ga ita yarinya ce karama.
Ƙarama, eh.
Ka gane ko? Sai na ce, "Ah, me zai sa gwamna ya haɗa hanya ma da wannan yarinya?" Ka gane? To amma yaranmu suna da problem ɗaya. Kuma sun mai da social media ya zama kamar wuri ne na cin mutunci. Akwai maganar da za ka yi a social media ko a rediyo ko a talabijin wanda watakila kana da kyakkyawan niyya wajen yinsa, amma ka lura da lafazan da za ka yi. Ka gani ko? Akwai lafazin da in ka yi amfani da shi a maganarka zai zama ka ci mutunci ne ma wani.
Gaskiya ne.
Akwai kuma sukan da in ka yi, ko ya kausar sukar take, za ka ga cewar kana kan daidai don baka ci mutunci ko ka zagi wani ba. Don haka matasanmu, especially waɗanda suke amfani da handles na social media, su tsayu akan irin waɗannan abubuwan na lura da cewar akwai bambanci tsakanin suka da kuma cin mutunci. Cin mutunci laifi ne, amma mutumin da yake gwamnati in ka soke shi, wannan ba laifi ba ne muddin bai kai ga cin mutunci ba, musamman in ka ce ka faɗi gaskiya. Kaga yanzu Ahmad Bola Tinubu, wa ya san ko sau nawa ake kiran sunan shi rana ɗaya a kafofin watsa labarai?
Gaskiya.
Da ba shugaban ƙasa ba ne, a kira sunan shi?
Babu.
Yanzu gwamnanmu na jihar Kaduna, wa ya san ko sau nawa ake kiran sunan shi a rediyo?
Gaskiya.
Inda ba gwamna ba ne, lokacin da baya gwamna an kira sunan shi a To kowane mutumin da yake kan kujerar gwamnati, a dama ce ga 'yan ƙasa su kalli yadda yake tafiyar da al'amuransu kuma su yi magana a kai, amma kar ya zama cin mutunci.
Babu. Kar ya zama cin mutunci. Jinjina Da kowa da ra'ayinsa.
A girmama kowa da kowa.